Ba ganyen ba ne.
Yawa. Ba wanda gan shi ma da wurin kan gawa. Da magarya yake.
To shi To.
Ba da magarya yake.
Eh?
Ba da magarya yake.
To shi kenan, da magarya.
Yawa.
Allah ya sa mu dace. Na, to saboda haka idan ba a samu ba sai amfani da sabulu. Arrabi'u, na huɗu, anna taghayyur al-ma'i bi dhahirat la yaslubuhu duhuriyya, cewa canzawar ruwa da abu mai tsarki baya cire mai tsarkin ko tsarkakewa. An fahimta ko? Me ina ne za a lalaba wannan? Idan abu mai tsarki ya shiga ruwa ya canza shi, bai cire ma ruwan tsarki, suna nan da tsarkinsu. Ta hanyar sa ganyen wannan ita magaryan, yadda ake sa shi cikin ruwa kuma a yi wankan gawan da shi. Domin wannan ya ƙara ƙarfafa masu fassara cewa inda ya ce ɗinnan wa an yi gassala bima'in ko wa gassiluhu bima'in wa sidr, a wanke mamaci da ruwa da ita magarya. An fahimta? To aka ce za a zuba cikin ruwan ne, a kaɗa shi ya yi kumfa, sai a ci gaba da wankewa, kuma tun wankin farko har na ƙarshe. Akwai masu wannan fassara. Akwai masu ganin a yi wanka da ruwan da ba a sa ta ba tukuna, wankin farko, wankan farko, sannan a biyo da na ita magarya. Hankali na ya zuwa ga magaruwa. An fahimta ko? To wannan sai suka ko sabulun ne kenan, sai ya zama sai an yi wankan farko da ruwa zalla, ba a sa turare ba, ba a sa sabulu ba, kamar dai da mai wankan janaba iya je zai yi da ruwa ko, sannan da ya biyo da ya da na sabulu yana buƙata. To amma wayansu cewa suke wannan hadisi yana nuna ne tun farko wanki da na farkon da na biyun da na ukun duka da magaryan za a yi. Na da yi da magarya. An fahimta ko? To wannan fikihun da mala ya ciro, me kuke fahimta a nan? Anna taghayyur al-ma'i bil tahirat, lalle canzawar ruwa da abubuwa masu tsarki, la yaslubuhu duhuriya, bai cire mai tsarki. Kun ga inda na farkon za a yi da ruwa zalla ne, da wannan magana ai bata mata so a nan ba ga wannan wankin. Amma in ya zama tun na farko da shi za a yi, to kenan lalle suna nan da tsarki. To dama abin da muka sani, ai abu mai tsarki ya shiga ruwa ya canza shi, me zai zama? Zahirun gairu mudahhir, ko mai tsarki ne amma bai tsarkakewa. To amma a nan kaga ya nuna cewa bai cire masa tsarki. Saboda haka a wannan, ko da dai a can wani wuri akwai wannan, to a nan dai yana nuna cewa bai hana shi tsarkin, ana wankan gawan da shi haka. Kuma akwai malaman da suka ƙarfafa haka din dai za a yi. Allah ya sa mu dace. Alkhamis, na biyar, ibahatul gasli lil muhrim ko gusli. Eh, a'a, wurin gasli din, gasli ko gusli. Ibahatul gasli lil muhrim ko ibahatul gusli lil muhrim. Idan muka ɗauke shi am, sai mu ce ibahatul gusli, halaccin yin wanka ga mai harama da hajji ko umra. Idan shi zai yi in shi zai yi wankan kenan, ya halatta mai harama da hajji ko umra ya wanka. Kuma ai haka din ne, ya halatta mai hajji ko umra yana iya wanka, ai yana cikin aikin bai gama, kuma har ya canza harami in wannan ya dauda ya wanke. To in kuma aka ce ibahatul ghasl, halaccin wankewa in ya rasu kenan, halaccin a wanke shi. To kuma ai dama can farko me aka ce? Lamba da farko, wujubu ghuslil mayyit.
Gasala ya kamata a ce wujubu ghaslil mayyit, wajabcin wanke mamaci, domin gusule wanka lazim ne wanda ke wankan ke. To nan kuma tun da can ya ce wajabcin wanke shi, to nan kuma sai ya ce, sai mu ce kenan ibahatul ghusli lil muhrim, halaccin yin wanka ga mai harama. To amma hadisin yana nuna ne wankewa ne ko tunda mamaci ne aka kai magana akan shi, kuma ya riga ya tashi daga batun aikin hajji, duk da yake Allah ya ɗauke shi matsayin mai aikin hajji har ranar tashin kiyama. Don haka kowanne ne haka ɗin ne, in shi da ran shi ne ya halatta ya wanka, in bai da rai ne ya halatta a wanke shi. Shikenan sai mu huta. Asadis na shida, annal muhrima ghayru mamnu'in min al-ma'i was-sidr. A fiqhu na shida da za a samu hukunci cewa mai harama, mai wanda ke cikin harama, ghayru mamnu'in min al-ma'i was-sidr, ba hana shi amfani da ruwa da bagaruwa ba, ba a hana yi amfani da su ba yana da rai, ba a hana kuma a yi mai amfani da su bayan rasuwar shi. Saboda in muka ce da ran shi ba hana shi amfani da su ba, saboda shi wannan bawan Allah yana nan matsayin ma'aikacin hajji, ma'aikin hajji ne ko bayan mutuwar shi, tunda dai yub'asu yawmal qiyamati mulabbiya, har ran tashin kiyama za a tashi shi yana mai talbiya. As-sabi'u na bakwai, hukunci na bakwai, annal kafana muqaddamun 'ala al-mirath wa 'ala ad-dayn. Yin likafani ga dukiyar mutum shine ake gabatarwa akan gado da bashi, domin al-ahkamul lati tatarattabu ala malil mayyit, hukunce-hukunce da ke rataya akan dukiyar mutum in ya mutu. Menene na farko? Tajhiz, mu'unatu tajhiz, ɗawainiyar kai shi kabarinsa, sai a ce likafani kenan, yi mashi wanka, in ba a samu wanda zai mishi kyauta ba ta ɗauwa'an ba, a biya a yi mishi wanka. In ba a samu wanda za su ɗauke shi zuwa makabarta ba, a biya cikin kuɗin shi a ɗauke shi. In ba a samu wanda za su yi mai sallah kyauta ba, ita ga wannan ai lalura ce gaba ga musulmi, a'a lalurar mutane ce ba lalurar shi bace, saboda haka ba za mu sa shi ba. Allah ya wajabta mu mu'minai su yi sallah gawa wanda ya rasu, amma dai kai shi makabarta lalura ce wadda ana iya yi cikin dukiyarsa. Sannan kuma gina kabarin ma in ba a samu wanda za su yi kyauta ba, za a biya a gina kabarin shi da sayan itace ko kasko ko wani abu da za a sa a rufe. Duk wannan ɗawainiya shi yasa aka dunkule su aka ce mu'unatu tajhis, ɗawainiyar shirya shi zuwa kabarinsa har a rufe shi. To a wannan duka a yi shi ne abu na farko da zai wajaba, zai rataya akan dukiyarsa bayan ya mutu, kafin da shiga hannun wa magadan shi. To daga wannan sai me? Sai biyan bashi. Idan akwai masu bin shi bashi, a biya bashi. Na biyu kenan. Na uku sai me? Sai wasiya. Idan ya yi wasiya a ba wani wani abu ko wasu wani abu, to sai a cire, sai a kalli wasiya, in bata saba ma shari'a ba sai a zartas. Me ya saba ma shari'a? In ya yi wasiya ga wani cikin 'ya'yan shi, ba a wasiya ga mai gado, sai dai in matsayin bashi ne ko wani haƙƙi da yake wajibi nashi, kamar sun yi haɗa kamfani tare, za a cire mai nashi, ko na yin gona tare, sun yi gona tare da sharaɗin me za su raba abin da suka samu. Duk abin da suka yi tare na neman kuɗi, to haka in mutu za a cire mishi ko ɗan shi ne. Amma in ba haka ba, haka kawai dan yana son shi ya ce a bashi kaza bayan ya mutu, bai yiwa. Ko kuma ya ce a bashi, a ba wani mutum wanda ba magadin shi ba wani abu wanda ya wuce 1/3 na dukiyar shi, shi ma wannan ba za a zartar da shi ba. Amma in bai wuce nan ba, to ya za a yi? Shi ne abu na nawa? Na huɗu kenan ko? Ma'unatu tajhiz, al-dayn, thumma al-wasiya. Na uku kenan. Sai na huɗu shine batun gado. Sai gado, sai dukiya ta mallaka mu magada a raba musu.
Wannan su ne ahkam wanda suke shafuwar dukiyar mamaci. Wannan sai malai yake cewa to wannan hadisin ma ya nuna likafani yana gaban gado. Ta ina za a fahimci haka? Kuma yana gaban bashi. La'annahu sallallahu alaihi wasallam amara an yukaffana fi thawbayhi. Domin manzo Allah ya umarni da ayi mai likafani cikin tufanan nashi guda biyu, madauri da mayafi. Walam yas'al an warisihi, bai tambaya ga magadan shi ba, bai ce ina magadan shi ba, ku bari a yi mai likafani da wannan haramin shi ba. Harami ba dukiya ba ce? Dukiya ce, amma manzo Allah bai yi magana a tambayo magadan shi ko kuma a ce ga kayan ku ba, a cire likafani a ba su ba. Sai ce a yi mai likafani da shi, kenan ana rufe shi da dukiyar shi. Wala an dayin alaihi, kun bai tambaya game da bashi ba, in ana bin shi bashi a sai da harami a hada cikin biya ba, a'a, kawai ce a mai likafani. Kenan ya ba da izini a taɓa dukiyar shi farkon a fara batun rufe shi. To wannan shine inda malam ya lalabo wannan hukunci, Allah saka alkhairi. Asaminu, hukunci na takwas, jawabul iktisari fil kafani ala thawbayn. Allahu akbar. Malam ya ce ana iya fahimtar halaccin takaitawa a wajen likafani akan tufa biyu. Tufa nawa ya kamata a yi likafani da su? Uku ne ko? Wuturi na farko da ake so, wuturi. Ana son likafani ya zama wuturi. Wuturi ɗaya kenan ko? Ko uku, ko biyar, ko bakwai zuwa sama. To wanne ne ya tabbata wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi? Wanda aka yi mashi shi kanshi guda uku ne. Tufa uku ne aka lulluɓe shi da shi sallallahu alaihi wasallam. Udrija fiha tadrijan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka kenan ba dole ne ba uku. Yin ukun ba dole ba ne, mustahabbi ne, sunna ce mustahabbiya likafani ya zama wuturi. Domin nan ya ce wa kafinuhu fi thawbaihi, a yi mai likafani cikin tufansa guda biyu. To kaga ba wuturi ba ne. Kenan ya halatta a yi likafani da tufa biyu. To yana yawa ne ce to ai wannan mai aikin hajji ne kuma su ne ke jikinsa, saboda haka ba buƙaci ƙari ba ne, shi yasa aka takaita gami ga biyu. Ni kuma zai ce an dai da biyu ko ba a yi ba? An dai da biyu ko ba haka ba? Saboda haka kuma ai dama can da aka ce ai uku ba dole ba ne. Allah wallahu a'lam, Allah ya samu dace. التاسع نترى أن المحرم ممنوع من الطيب. Hukunci na tara, wanda yake mai harama da hajji an hana shi sa turare, matacce ko mai rai? Tambayar ko yake?
Duka.
Kowa ke. Asali dama mun karanta mai harama da hajji bai shafa turare, sai dai kahin ya harama yana isawa ya ci gaba da jin ƙanshin shi, amma in ya shiga harama ba a sa turare. To wannan kaga dama mun san hukunci shiga mai rai. To ga wannan kuma ya mutu, manzo Allah dama ya ce a in aka yi mutum likafani a sa meme, a sa turare. To wannan kuma sai ce ka a shafa mai turare. Kaga yana nan matsayin mai aikin hajji. Don haka hukuncin na nan kenan hayyan wa mayita. Wannan fikihu ne ba fikihu ba ne? Allah ya saka mana. Al'ashir na goma, anna al-muhrima mamnu'un min taghdiyati ra'si. Lalle shi mai harama da hajji an hana shi rufe kai, da ran shi ko da matacce ko da mutu ko bayan ya mutu ko duka duka. Dama hukuncin haka yake, ba za a rufe kai ba. To kuma gashi ya mutu, annabi ya cika a rufe kai shi, kenan hukunci yana nan. Kai, wannan ya tafi alhajin shi, ka ji Alhaji kawai, amma kai kan da ka dawo gida ka tashi daga Alhaji, sai dai kawai tuna baya. Alhadi ashar, hukunci na 11, man'ul muhrim min taghdiyati wajhihi wa ibahatihi lahu wa ibahatihi ko wato hana wa mai harama daga rufe fuskarsa, wa ibahatihi da kuma halaccin rufewa. To ina aka samu halaccin? Qalahu sittatu min as-sahaba, ya ce malamai cikin sahabbai goma ai shida suka yi wannan hukunci. Domin shan dai cikin hadisin mai aka ce wala yughadda ra'suhu wala wajhuhu, ba ka a rufe kan shi kuma ka a rufe fuskar shi. To kaga mun same shi cikin nassin hadisi. To halaccin fa ina yake? Yace sahabbai shida suka yi fatawa, fatawar sahabbai ce.
Idan ga hadisi ya ce kada a yi, aka samu fatawar sahabi ɗaya ko da yawa sun ce ana iya yi, ya za a yi? Ya ce wa hatajjal mubihuna bi aqwali haula'i, wayanda suka halatta rufe fuskan sun yi hujja ne da maganganun wayannan mutum nawa? Shida. Wa ajabu an qawlihi, suka ba da ansa. To ya za ku yi da wancan hadisin da manzo Allah ya ce la tuhammiru wajha, kar ku rufe fuskar sa, bi anna hadhihi al-lafza ghayru mahfuza, suka ce wannan lafazin ba mahfuz ba ne. Kenan menene? Shad, kenan shadun ne. Kenan hanya da ta zo mahfuza babu wannan ƙarin la tukhammiru wajha. To kaga an samu mafita kenan. Idan ya tabbata shadda ce, lafazin bai zama mahfuz ba, to dama idan hadisi ya zo da haka, ga wata hanya ta zo babu wannan lafazin kuma ta fi ƙarfi, sai wata hanya ta zo da wannan lafazin ba ta kai ƙarfin wancan ba, ko da ita ma ta inganta, wannan isnadin sahih, wannan kuma hasanun, to sai a ce mi? Sai a ce wannan mahfuz. Wato mukhalafatu thiqa liman huwa awsaq minhu aw liman lil jama'ati thiqat. Idan thiqa a ruwayar shi ita ke da wannan ƙari, shi kadai ne amintacce ne, ana karɓar ruwayar shi, amma sai zan shi kadai ya ruwaito wannan ƙari, wala tukhammiru wajha, sai aka samu wanda ya fi shi zama siƙa ne, awsaqu minhu, ko kuma siƙa biyu irin shi ko sama da haka, su ko tasu ruwaya babu wannan ƙarin. To ta wannan awsaqu wanda ya fi zama amintacce, ko kuma amintattun da suka taru nan, sai a ce ruwaya su mahfuza. Ruwaya wannan siƙa ɗaya sai a zama shadda, shi ake cewa wannan shadun, wannan mahfuz. Wa ma yukhalif thiqatun bihi al-mala fasha, shine mai kuriya ya faɗa. To saboda haka idan haka ne kuwa, to shikenan masu halattawa sun samu dalili, saboda wannan ruwaya anin jayita. An fahimta ko? To kenan babu rigima. Amma in ya samu goyon baya suka tashi tangam, shikenan sai a ce ziyadatu thiqa maqbula, tunda shi wannan shi ma amintacce ne, wannan ma amintacce ne, sai daidai wajen amintaka. To sai wannan ya ƙara akan na wannan, sai a ce to wannan fihi ziyadatu ilm, wannan da ya zo da ƙari akwai ƙarin ilimi bisa ga wannan da bai faɗa ba, ba za a aje ƙarin nan ba, za a yi aiki da shi. To don haka sai ta tashi kawai, maganar rufewa ba ta so ba. Allah ya saka masa alkhairi. الثاني عشر, hukunci na 12, baqa'ul ihrami ba'da al-maut. Kaji kam sai yanzu ya zo rufe abin da zai taimaka mana ga wasu hukunce-hukunce da ya fitar a can baya. Wato wannan hadisi yana nuna harama tana tabbata bayan mutuwa. Idan mutum ya mutu yana mai harama da hajji ko umra, to ko bayan ya mutu mai harama ne, harama shi tana nan. Ina aka samu wannan? Wa innahu yub'ath yawm al-qiyamati mulabbiyan, za a tada shi ranar tashin kiyama yana talbiya. Kenan tun ran da ya mutu kuma gashi an rufe shi, ya ce a rufe shi da kayan shi, kuma duk wani abin da ya saba ma ka'idar mai harama ya hana a yi mashi, kuma ya ce za a tada shi gobe haka nan. Kai, ya nuna harama tana ne, tana nan. Shine baqa'ul ihram ba'da al-maut. Harama tana tabbata ta ci gaba da kasancewa ko bayan mutum ya mutu cikin harama. Yasa nace kaji alhaji ke, alhaji dindindin. Amma in baka mutu wurin aikin hajji ba, in ka yadda haka kai ka gama ka kwaɓe, ka tashi daga alhaji. Ko in Allah ya baka dama ko? Eh, in Allah ya baka dama har ka gama baka mutu ba, to da ka gama shi kenan ka tashi daga alhaji a shari'ance ba. Amma al'adance wani ma haƙori zai zo da su ana ta kiran shi alhaji. Eh, Allah ya sa mu dace. To su ne 12 da malai alƙawari kuma ga su ya kawo. To wani na iya zuwa cikin hadisi ya ƙaro wasu cikin fiqhun kuma sai ai akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza.
Falamma qarabat ash-shamsu, lokacin da rana ta faɗi, wastahkama ghurubuha, kuma faduwar nata ya kammala, yakan kama, bi haythu zahabat as-sufra, ta hanyar wato lokacin da jajajen nan da ke na shafaki ya ɓace. Isha'i ta yi ne kenan, isha'i ta yi kenan. Afada min Arafa, sai manzo Allah ya zubu daga Arafa, ma'ana ya zarce ya ba Arafa. Dama haka ake so idan mutum ya je hilin Arafa ne yana ibadan nan har sai rana ta yi ne, sai ta ɓace. To gashi ma ɓacewar nata ba da ta faɗi ma ake son a wuce ba, ana son sai an tabbatar da ta ɓace, komi ya kan kama na ɓacewarta. Gashi har da jijijan ma ya wuce. Amma gaskiya yanzu in ka je za ka ga yadda wasu ke yi. Wasu ma na wani amirul hajji na ya tattara mutanen shi kawai ya ce a wuce ya hana na ta faru. Gaskiya kakka bi shi. Wa ardafa Usama bin Zaid khalfahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya goya Usama bin Zaid a bayan shi akan me? Raƙumar shi, za mu zo mu ji sunanta. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana goyo kenan ko? Wa afada bis sakina, kuma ya zarce ya ci gaba da tafiya da natsuwa, domin a lokacin an taru, an taru sosai, ana wucewa. In ba ku manta ba, lokacin da ya hito mutanen garuruwa yana zuwa suna ƙara ne, suna ƙara bin shi, abin na ƙara yawa. Sai ya zama in ka kalli dama da hagu, gaba da baya, mutane ne iyaka ganin ka. To a ce irin wannan hali an gama kuma za a bi hanya ɗaya, ai akwai cinkoso, kuma wasu ƙasa wasu bisa abin hawa, mai raƙumi, mai doki da sauransu. Saboda haka sai manzo Allah ya tafi wannan tafiya, ana barin Arafa ana tafiya za a je Muzdalifa, sai yana tafiya a hankali, a hankali, a hankali, shine bisakina. Kuma gashi ya goya Usama a bayan shi. Wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya kware da hawa abin hawa. Dan yanzu kai ko ni in aka ce mu haura raƙumi ko ba goyo, yaya muka kakara da shi? Balle a yi goyo. To don haka yana da kyau mutum ya kware da hawan abin hawan mai zamanin shi. Wa damma ilaihi zimama naqatihi, manzo Allah ya tattaro lin akala raƙumar shi ta yo kusa da shi. Kun san ana sa raƙumi akala ko? Wannan shine. To in aka ja shi sai raƙumi ya lankwaso kan shi. To kamar birgi yake gare ga ita wannan raƙuma ne. In kuma doki ne, mai sunan shi? Linzami. Masha Allah. Hatta inna ra'saha, hatta kai kan raƙumar, la yadribu darafa rijlaihi, har yana taba gefen kafafuwansa, saboda ya lankwaso shi, ya lankwaso shi, har yana taba wajen cinye shi. Wa huwa yaqulu, yana cewa a wannan halin mutane na tafiya ana cinkoso ana gogoriyo, ayyuhan nas alaikum bis sakina, ya ku mutane a natsu, a natsu, aje a hankali, aje a hankali, aje a hankali. Duba duk taron jama'a nan shi ke koyarwa sallallahu alaihi wasallam. Kowa bai iya ba a cikin su ba da an ce je gaba, ba wanda ya sa abin za a je a yi gaba. Gaba ɗaya sannan ake koyo a aikace, ake koyon aikin hajji ne. Saboda haka shine malam, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine komai shike koyarwa. Saboda haka yana cewa ku je a hankali. Alaikum bis sakina fa innal birra laysa bil ida. Ku sani ita da'a ga Allah ba gaugawa ba ne, ba sauri ba ne. Kila wasu suna ne, wasu suna yan gaba gaba. To kanka wuce annabi, duk saurin ka in kana ibada kanka wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ce musu da'a ba sauri ne ka je ka yi yadda kake so ba, a'a, me da'a? Biyayya. Wa in tudi'uhu tahtadu, adi'u Allah wa adi'u rasul. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Dan haka ku tsaya ku bi yadda nake koya muku. Duba tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ishara, dan ya san akwai yan gaugawa masu wuce gona da iri wurin ibada. Mutum ga yadda ake so ya zo ya wuce, wai shi masoyin annabi kuma ya wuce annabi. To kaga ba da'a yake yi, gaugawar shi yake yi ko bikin shi yake yi. Allah ya sauke.
Ai bil isra, ba gaggawa ba ne. Wa afada min tariqil ma'zimain, kuma da manzo Allah zai wuce daga Arafa sai ya wuce ta hanyar da ake kira hanyar ma'azimai. Aka ce wata hanya ce wadda ke yamma ga yankin Arafa, ita ce hanyar shiga. Waccan da ya shigo da ɗariƙin dafin ita ce hanyar shigowa, waccan tudu, wannan gangare, ɗariƙul ma'azimain. Wa dakhala Arafa, ya shigo Arafa kamar yadda muka karanto a baya, min ɗariƙi dab, ta hanyar dab, hanyar damo. Ita ma hanya ce wadda ta shigo Arafa, kuma ana hita ta wajenta. Wannan kuma ma'azimain hanya ce ana shigowa ana fita, to amma sai ya shigo ta wancan ya hita ta wannan. An fahimta ko? Yace wa haka za kanat adatuhu sallallahu alaihi wasallam salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kuma dama haka al'adar shi ta kasance shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin irin wannan ibada fil a'yad, a cikin idudduka, wurin tahiya aikin idi. Wannan Arafa idi ce? Idi ce. Ai duk abin da aka riƙe rana, duk sanda ta zo ran nan za a yi shi, kuma abu ne na maimaitawa, shine idi a luga. A luga idi kenan, abin da ake maimaitawa sanannen lokaci. To ana canza ranar Arfa ne duk shekara, kuma a taro a je a yi, kuma cikin farin ciki ko? To saboda haka akwai farin ciki ciki, akwai kuma maimaitawa kuma a tsaye lokaci. Don haka ya zama idi a luga. Saboda haka shi yasa ya ce haka al'ada shi take, in dai zai je abin da ya shafi harakar idi, to yana canza hanyar zuwa daban, hanyar dawowa daban, sallallahu alaihi wasallam. To kaga nan ma yayi haka nan ko bai ba? Ya canza hanya. An yi khalifa baina tariq, yana saba hanya, ya canza hanyar shiga daban, hanyar fita daban. Thumma ja'ala yasiru al'anaq, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga yana tahiya ta anaq. Tahiya ta anaq wani salon tahiya ne da raƙumi. Akwai anaq, akwai nas. Menene anaq? Wa huwa darbun min al-masir, wani launi ne na tafiya. Laysa bisari', ba mai sauri ba, wala al-bati, ba mai latti ba, tsaka tsaka kenan. Fa iza wajada fajwatan, idan manzo Allah ya samu tazara, wata yar kafa, mutane wasu sun yi gaba, wasu ba su ci musu ba, ya samu dan sarari ko? Wa huwa al-muttasa, shine yalwa, nassa sai ya tahiyar nassu. Kai, manzo Allah ya kware da hawa da kuma bai kware ba, har ya san tahiyar ana, ya san tahiyar nas. Dan haka in ya ga sarari sai ya yi nas, in ya ga an cunkushe sai ya yi ana. Kuma da me ake yin su? Da wannan akala, wannan akalan da ake sarrafawa, kaman tetur kenan ko, wanda ake takawa in an ga sarari a dan taka na mota ta dan tajin sauri, in aka ga babu sai a dan takaita. To haka ne, saboda haka yake wannan salon tafiya da ita. Ay rafa'ahu fawqa zalika, sai ya daga tahiyar sama da wancan anak. Wa kullama ata rabwatan, duk lokacin da manzo Allah ya kai ga wani tudu hawa, minar ruba, daga cikin hawa hawa tudanni, alhalin naqati zimama, sai ya dan sake ma raƙumar akalarta qalilan, sai dan sake mata kaɗan, in saboda an zo ga hawa, domin in mace ta ba za ta yi saurin da za ta iya haye hawa ba, da haka sai dan sake mata ta dan ƙara wuta dan ta iya mi. Shi ne yake cewa hatta tas'ad, hatta samu ta haye. An fahimta ko? Duk wannan cikin ƙwarewar shi ne ga hawan wannan abin hawa. To wannan dabbar sunanta, wannan raƙumar sunanta ne Kasuwa. Wanda ya karanta Bulugul Maram ya ga sunanta a can. To in dai ba mu ga sunan gaba kan mun yi shi baya. Wa kana yulabbi fi masirihi dhalik, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana talbiya a cikin wannan tafiyar tashi, labbaik allahumma labbaik, har zuwa ƙarshe. La yaqda'i talbiya, la yaqda'u ya kamata ya kasance at-talbiya, ba ya yanke talbiya, domin la wace iri ce wannan, nafiya ce, ba ta canza mudari harakar shi ko yana na yadda yake marfu. La yaqda'u at-talbiya, ba ya yake labbaik allahumma din shi. Falamma kana fi athna'i tariq nazala, da manzo Allah ya kai tsakiyar hanya sai ya sauka. Hanyar ina? Kun san inda za a kuwa? Muzdalifa za a.
Muzdalifa za a je, an hito ina? Arafa. Idan mai aikin hajji hito Arafa, Muzdalifa za shi, can za a kwana. To saboda haka da ya zo tsakiyar hanya tsakanin Arafa da ina? Da Muzdalifa, sai ya sauka fa bala yayi bauli wata wadda ayi alwala wurin wudu'an khafifan, alwala mai sauƙi. To irin wannan in Abdullahi dan Umar ya zo wurin nan sai ya sauka ya yi bauli, saboda mi? Yayi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka zo ba za su sauka ba, su ce ai manzo Allah ba ya tsaya ne dan yayi tsarin na ibada ba ne, ai ba wurin ibada ba ne, saboda haka yayi ne dan buƙata. In kai buƙata ka ta kama a irin ko ba nan baka tsaya kai, sai ce to ba dai manzo Allah ya ba, shikenan sai yayi. Allah ya kara masa, ya kara mana son koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, to amma dai a hakikatan wannan ba abu ne wanda ake cewa ai koyi da shi a matsayin ibada. Saboda haka sai alwala wurin alwala mai sauƙi, ma'ana da sauri kamar wanki ɗan ɗaya kawai, ai sauri a wuce shafshaf. Fa qala lahu Usama, sai Usama ya ce mashi, kun san yana ina da shi? Yana nan bayan an goyo shi. To tunda an tsaya kaga za a sauke shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar da raƙumi kawai bashi tsaye, sai ya je ya kewaya ya yi tsarin sa. To kuma duk da haka tunda ya kewaya sai ya alwala. Ka duba kan hanya, ka duba inda aka wuni tsaye, ba mamaki ba a ci abinci ba, rana ta faɗi, kuma gashi ana tafiya, kuma cikin cunkoson mutane slow slow ake tafiyan nan, kuma an samu lalura a tsaya a kewaya a yi fitsari. Da ya gama kuma duk da haka sai da ya alwala. Akwai wata falala ne wurin, duk sanda aka yi tsalki a yi alwala, duk sanda aka fito makewayi a yi alwala. Irin wannan ne ya kai Abu Huraira, Bilal kai ko Bilal shiga aljanna da wuri, kamar da wata ruwaya ta nuna. Allah ya ba mu ikon kiyaye. Saboda haka shi Usama misali kamar ga yanin tsaye annabi ya yi alwala, a za a dawo yana jira alwala, sai Usama ya ce as-salatu ya rasulullah, ya ce manzo Allah magana sallah. Kun san an wuto ba yi ba, ba ya magariba ba, kuma magariba ta yi. Shi ko mumini in lokacin sallah ya ga ba a yi sallah ba, kuma gashi ana tafiya, to hankalin shi bai kwantawa. Kai jama'a, ashe wannan abun ba sabo ba ne. To yana ganin kila kamar manzo Allah ya yi mai kila ya manta, ce as-salatu ya rasulullah, manzo Allah sallah ba mu yi sallah ba dan kishin sallah, amma kuma manzo Allah ne. Ta qala, sai manzo Allah ya ce as-sala al-musalla amamak. Usama kenan, wurin sallah na can gaban ka. Wato ba manta ba, amma wurin sallah na can gaba, ba ci ba na Allah ya ce ai ba, tana can gaba. Wato ana tsare sallah, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. To wannan magariba a yau ranar Arfa ba a ce a yi ta farkon lokacin ta ba, ya katta kenan. Wa ma ala rasuli illa balagul mubin. Kuma ba abin da akan ku illa da'a, ku yadda ya ce kawai. Saboda haka irin haka ne wani ma Abdullahi da Abbas an zo ya tara sai yana musu nasiha, ya makunce su, yana musu muhadara. Lokacin sallah yayi, ya ci gaba da bai tashi yayi sallah ba, irin azhar haka ko magariba, ya ci gaba da muhadara shi. Wani ya matsa shi, Abdullahi bin Abu ya kai malam lokacin sallah ba yayi, shi bai ma jin muhadara tunda lokacin sallah ba yi sallah ba. Yayi magana ɗaya shiru, yayi magana ɗaya shiru, ya ƙyale shi ta karatun shi.
Yawa.
Ya matsa. Abdullahi bin Abbas ya kai kamar ya ce ya kai malam lokacin fa sallah fa yayi, ya ce kai, ni ma na zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni za ka gwada mana lokacin sallah?
Sai dai.
Ya ce na zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa magariba da isha'i, ya haɗa azhar da al'asr min gairi khawfin wala safar, babu tsoro ba tashin hankali, ba cikin tafiya yake ba, ya haɗa su lokaci guda. Saboda kenan ya halatta in aka ga wata buƙata a haɗe su, in ba a son a yanke abu ana iya ci gaba. In azhar ta yi a bari sai da asar ta yi a haɗa su, in magariba ta yi a bari sai isha'i ta yi a haɗa su. Ka gwada min sallah. To ku duba karanta wa annabi sallallahu alaihi wasallam da karanta Abdullahi da Abbas. Shi annabi nan da aka ce mai as-salatu ya rasulullah, sai ce al-musalla amama. Shi kenan ya gama nan, amma wanda sai da ya ce ni za ka gwada masalla. Allahu akbar. Na'am, bari mu kai wani tsayawa.
Ai mun kai ma kenan. To alhamdulillah, sai mu tsaya nan. Allah ya kai mu wani sati sai mu ci gaba. Hal min shay?